الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dawo da mu wannan lokaci na wato wannan wato tafsiri na watan Ramadana da Allah ya kawo mu. Abu kaman wasa, kaman babu wahala, kaman jiya aka fara wannan abu, kuma gashi Allah ya ƙara dawowa da mu. To waɗannan duka yana nuna mana cewa wato bawa ya zamanto mai wa'azantuwa da shishuɗewar lokuta, ba raɓuwar haka ba da wasu aka, wato da wasu aka fara tafsirin a gama, amma gashi bana babu su, musamman rashe-rashe da aka yi ta mana a wannan gari. Akwai rasuwa na fuji'a wanda ya zo mana kala-kala, wanda mutumin da idan ma an kawo shi mutuwan ma ba za a kawo ba, mana wato mu kan ba ma kawo shi mutuwan ma. To amma kuma duk gasu nan abubuwa sun faru. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dama yana gaya mana cewa inni tariku fikum wa izaini, na bar muku wasu wa'azuka guda biyu. Annabi ke cewa guda ɗaya magana ne, ɗaya kuma shiru ne. Ma'ana maganan shine Alqur'ani mai girma, kuma shiru ɗin shine mutuwa. To duk wanda ko mutuwa da Alqur'ani ba su yi mashi wa'azi ba, to babu wani abu kuma wanda zai mashi wa'azi, babu wani abu wanda mutum zai wa'azantu da shi. Har ya zamanto shi Alkur'ani mai girma da ake karantawa ba wani abu ne a cikinsa sai dai umarni da hani da kuma gargaɗi da bishara, sai kuma labarukan mutanen da suka shuɗe, mu ji wannan hali ne wato suke ciki mutum wanda aka aiko musu manzo suka yi mushi biyayya, wani hali suka shiga, wanda kuma aka aiko musu manzo suka saba masa, wani hali suka shiga. To waɗannan abubuwan su ne kadai a cikin Alkur'ani mai girma, ma'ana umarni da hani da kuma labaruka wanda zai mantu mana wa'azi. To ya kamata musamman mu da Allah ya kama wannan ƙasa na Najeriya wanda muke da wato rikici kala-kala a cikinta, to wajibi ne a gare mu zamanto mun wa'azantu da ainihin rayuwa irin wanda muka tsinci kawunanmu a wannan ƙasa ɗin, musamman wato tun daga kan mu kanmu talakawa, mu fara kula da kanmu, mu fara dubawa da kanmu, shin mu kanmu muna da adalci? Muna yi ma junanmu adalci? Shin muna faɗin gaskiya? Kafin mu koma kan shugabanninmu, sai shugabanninmu sai fa mun gyari ne, sannan Allah zai gyara mana shugabanninmu. Idan ku ba mu gyari ba, to a koda yaushe muna nan a cikin taɓewa, muna nan a cikin shan wahala, saboda Allah cewa la in shakartum la azidannakum. In dai har kun gode, to fa Allah zai muku kari. Idan ko mutum bai gode ba, ya ce inna azabi la shadid. To an Allah ya mana ni'ima wanda yake shekara 40 Can baya in ka lura da irin rayuwa irin na da, ka dubo irin wannan rayuwa na yanzu, ai wanda ma ya mutu a wancan shekara a ce ya dawo wannan zamanin a yanzu haka ya dawo, to ba abin da zai ce kawai face ya koma lahira. Saboda mene? Saboda walhalin ya ɓaci, ko duk wanda gan shi zaune to kawai yana zaune ne akan larura. Saboda kawai da kan mutum wani ma dan kar ya kashe kai shi ne kawai ya ce ya mutu kafiri. Amma wasu suna shan wahala, tashin hankali ko doshe an je gari kaza an tashe su, an yi kaza, an yi kaza. Duk waɗannan ba wasu ba ne suka jamu ne. Na farko talaka ka gan shi ba shi da baya cika alƙawari, in zai yi magana zai yi ƙarya. Na biyu kaga ɗan talaka shine da shaye-shaye, shine zinace-zinace, shine sata, shine cin amana, ba babba ba yaro, waɗannan abubuwan. Idan kuma aka dawo kan malamai, su kuma danna gaskiya da kwaɗayi da sauransu. Abin da aka san malamin addini zamanto mutum ne mai tsantseni, mai gudun duniya, amma zamanto gabaki ɗaya malaman sun canza, a ba mutum kuɗi ya zamanto yana take gaskiya da sauransu. To waɗannan abubuwan duk su ne suka kashe mana ƙasan, su kuma kashe mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimake mu akan ƙoƙarin wato kiyaye a waɗannan dokoki na Allah da muke karantawa na Alƙur'ani mai girma, kuma Allah ya kiyaye mana imaninmu a kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wancan shekara mun tsaya a cikin wato aya na 218. Yau kuma in Allah ya da za mu ci gaba akan ayan 219 a cikin suratul Baqara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya kuma datar da mu abin da muka fassara daidai. Muna roƙon Allah ya ba mu ladansa, kuma abin da Allah ya kaddara mana wato na kuskure, muna roƙon gafara a gare shi. Allah na cewa yas'alunaka anil khamr wal maisir wal fihi ma ismun kabir wa manafi'un lin nas. Allah madaukakin sarki yana cewa yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, anil kamri wal maisir, dangane da giya da kuma caca, ma'ana menene hukuncin waɗannan, me hukuncin waɗannan, ma'ana me hukuncin giya da kuma ainihin caca. Kullahum, sai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, fihima ismun kabirun, a cikin su akwai zunubi mai girma, saboda abin da yake faruwa a cikin giya ɗin da cacan na daga kusuma da cacan baki da gadadami da zage-zage da kuma faɗan maganganu na alfasha. Kuma Allah ƙa cewa wa manafi'u nasi, sannan kuma akwai amfanuwa ga mutane. Amfanan shine in mutum sha giya zai ji daɗi, sannan kuma akwai farin ciki duka a cikin giya. In mutum ya sha zai ji daɗi, zai farin ciki, sannan kuma mene da kuma samun dukiya ba tare da mutum ya sha wahala ba. In yi mene, in yayi a ainihin caca, in mutum ya caca zai samu dukiya ba mai wahala ba, mana ba tare da ya bugi jikin shi ya yi aikin wahala ba. Amma Allah ya ce wa ismuhuma, zunubinsu, mana abin da yake tasowa a ciki na barna a cikinsu, akbaru shine yafi girma, shine yafi girma min nafa'ihima, daga amfanuwansu. Ma'ana wato zunubin yafi amfanuwansu girma, yafi amfani girma. To yayin da aka saukar da wannan aya, wasu sun ci gaba da shan giya, wasu kuma sun hannu hadda zuwa lokacin da wato ayan ma'ida taka ainihin wato haramta. To shi giya, kamar yadda mun sani cewa a farkon musulunci shan giya halas ne. Shan giya halas ne saboda abin da Allah ya saukar, mana tun son da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, wato abin da To wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tun yana garin Makka, inda Allah yake faɗin cewa wa min samaratin nakhli wal wato la'anab tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Allah yake cewa daga 'ya'yan itatuwa na dabino da inabi kuna rikan abin maye daga gare ta. Daga nan sai Sayyidina Umar da Mu'azu bin Jabal da wasu jama'a daga garin Madina suka yi tambaya dangane da hukuncin giya. Sai wannan arsuka yas'aluka anil kamar wal maisir har zuwa ƙarshe. Kun ga aya biyu kenan ko ta sauka. To shikenan daga lokacin nan da aka saukar da wannan aya din, sai wasu wato daga cikin sahabbai sai suka hannu gabarin ainihin shan giya din, suna kafa hujja da cewa ai Allah ya ce a fihi ma ismun kabirun, a cikin ta akwai zunubi mai girma. Wasu kuma suka dore da shan giyansu saboda kafa hujjan cewa mene wa manafi'ul linnasi, wai cikin ta akwai amfanuwa ga mutane. To a cikin haka sai Abdurrahman bin Auf sai ya kai wani abinci yaka tara baƙi da sauran abokansa su zo a kamar da a ce da ana walima misali. Sai suka zo suka ci wannan abinci, bayan sun ci abinci suka sha giya, aka yi tatul. Sai lokacin sallan magariba ya zo, sai ɗaya a cikin abokan Abdurrahman ɗin ya ja musu sallah. Yana katu a bayyane sai kanta ƙulya ayyuhal kafirun, ko zai ce la'abudu, ta ce a abudu mata abudu, ko bai ce la ɗin ba. Duk inda za a sa la sai ya cire shi. Kun ga a maimakon a kore sai yana tabbatarwa, a maimakon a kore sai yana tabbatarwa. To daga nan sai Allah maɗaukaki sai sakwarkar da aya inda ke cewa ya ayyuhal lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku wanda kuma da gaskiya da Allah, kada ku kusanci sallah kuna a halin maye har sai kun san abin da kuke aikatawa kuke faɗi. To ana haka sai ya zamanto an haramta musu shan giya a lokacin yin sallah, amma kuma bayan gwaninta kenan. Ma'ana sai zamanto idan an san kaman sallan asubahi ne, to mutum sai ya sha, ana yin sallan asubahi sai mutum ya sha giya. A ganin insha Allah da kafin azhar ta sauka ta fita a gare shi, daga lafiya da hankalin sha dawo. In ko mutum zai kwanta cikin bacci zai yi ya yi sallar isha'i sai ya sha giya, to yana sa rai kafin sallar asubahi ta sake shi. Kun ga kenan zama to kamar lokuta biyu ne kadai ake shan giya din a lokacin. To yake so ta rana Attab bin Malik shi ma ya kai irin na Abdurrahman bin Auf din can, ya gayyato baki da abokansa aka yi abinci mai yawa. Shikenan a cikinsu akwai Sa'ad bin Abi Waqas. Su zo suka ci wannan abinci, daga nan ma aka sha giya, aka yi tatul. To daga nan sai kuma a fara alfahari da dangi, a fara alfahari. Daga nan sai aka kuma fara rera waƙoƙi, ana rera waƙoƙi, ana ɗauko ƙasidu. Sai aka ɗauko wata ƙasida tana yaban wato tana yaban wasu mutane, sannan kuma tana sukan mutanen Madina, ma'ana tana yin zambo ga mutanen Madina. Daga nan sai faɗa fa ya rikice, to kowa sha giya, aka fasa ma wani mutum kai. Daga nan sai aka yi ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda aka ƙara gurin manzon Allah sai Sayyidina Umar ya ce, ya Ubangiji, ya Allah, zai dai wannan dai masifa, wannan giya dai, ya Allah ka kawo mana da wata hanya wato cikakkiya wacce za ta shafa wannan kawai gaba ɗaya ma shan giyan nan ma gaba ɗaya ma Amma haramta shi gaba ɗaya kawai. Ya Allah, kawo ta hanya ya Allah. Daga nan sai Allah saukar da ayan, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalin shaytan fajtanibuha la'allakum tuflihun. Allah ya saukar da ayan cewa ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah, lallai giya da caca da gumaka da kyauran ƙuri'a wato ƙazanta ne, kuma suna cikin ayyukan shaidan ne, da aka ku nisance su ko za ku samu babban rabo. Har dai zuwa inda Allah ke cewa fa hal antum muntahun, a aya ta gaba kenan. Shikenan sai na Umar ya ce in ta haina, in ta haina, in ta haina, in ta haina, mun halu, mun halu. To daga nan ne fa aka haramta giya ga baki ɗaya kwata-kwata, aka haramta giya. To ita giya wato haramcinta ba kawai an ce an haramta abu, misali kamar yadda a ce abu kaza haramun, sannan kuma a ce ai idan misali kamar ce da aka ce mushe haram ne ko aka ce mushe, cin mushe haramun misali, to amma kuma ta wani ɓarayin halas ne. Ma'ana famanin ɗora gaira bagin wala adin wala isma alai, ko wanda ya buƙatu ga cin mushe, wanda ya buƙatu ga cin mushe, ma'ana yunwa ta kamo shi ya kusa mutuwa, saboda tsananin yunwa ya ga fa in ya ƙara awa ɗaya bai san inda ya samu abinci ba, to zai iya mutuwa. Sannan kuma ga mushen jaki gefe guda, kuma kana da wuka, kana da ashana, kuma ga ice. To Allah ya ce fede shi, gasa ka ci, ka ƙoshi, ka yi maguzuri. Amma da zaran ka hango gari to ka zubar, wannan naman ya riga zama ne haramun a gare ka. To ita giya ba babu wannan. Tunda Annabi sallama yana cewa Allah ya tsina ma giya, ainihin giya din da mai shanta Allah ya tsina masa, bi kenan. Da wanda yake shayarwa shi ma Allah ya tsine mishi, da wanda yake dakon giya shi ma Allah ya tsine mishi, da abin da aka ɗauki giyan a kansa shi ma Allah ya tsine mishi, da kuɗin giyan ma shi kai kuɗin giyan ma shi ma Allah ya tsine mai. Annabi sallama yake cewa kai zama ma a gurin, zama akan bencin da ake shan giya shi ma babban zunubi ne, shi ma bencin tsinanne ne. Kuma annabi sallallahu alaihi yake cewa duk wanda yake hannu da mashayin giya sai kai kwana 40 ba a kaban sallanka. Hannu kadai ba, baka sha giyan ba, sai mutum ya kwana 40 ba a kaban sallansa. Don haka giya ko sanadiyan magani ba a magani da giya, ko da magani. Misali kama a ce mutum da ya ci kaya, ya ci kifi sai ta makale mashi a wuya, a ce sai ya kurbi giya sannan za ta wuce. To wasu malaman sun halasta haka, wasu sun ce a'a, duk da haka ma haramun ne. Sannan a ita giya kala biyu ce, ma'ana kullum muskirun kamrun wa kullum muskirun haramun. Dukkanin abin da yake sanya maye giya ne, kuma dukkan abin da yake sanya maye a haramun ne. To kenan malam bawo sai ya ce to ashe kenan ko da fura na sha mai tsami ta sa ni bacci da maye, ashe giya na sha kenan. Misali na kawo, ban cewa ya giyan ba ne, misali dai. A'a, wanda ya zama to haramun, babban haramun mutlaki shine abun da aka yi domin giyar. Da dai Larabawa suna yin giya da dabino ne da kuma inabi. Mu kuma a wani zamanin akan yi da dawa, akan yi da gero, akan yi da dukkanin nau'i nau'i na ainihin wato hatsi, ana giya da shi.
To amma duk abin da aka yi sanadiyan daman an yi ne domin giya, to wannan in mutum ya landa ya haɗe da wanda ya sha ya ƙoshi, duka hukuncinsu ɗaya. Bulalar za a yi ma wancan, haka nan za a yi ma wannan. Mutum ya yi maye ɗin ko bai yi ba, duka da za a haɗa su gabaki ɗaya, za a yi musu hukunci akan wannan. Sai na biyu, sai mutum ya sha kamar hura, ko kuma da ya sha wani abu sai ya sanya shi maye misali, ko kuma yawan bacci misali. To shi wannan ba za a ce giya ba ne, wannan ba giya ba ne. Na biyu, mutum ya sha magani, maganin ya mai yawa, kamar ce ya yi overdose, ya rinka maye, shi ma wannan ba za a ce ya sha giya ba, saboda wannan magani ne ya sha. To amma kuma shan shi makaruhi ne. Don haka ala ayi halin dai giya ta kowanne ɓarayi haramun ne, kuma dukkanin abin da a tabbatar ya sa maye to wani abin giya ne, kuma dukkan abin da a tabbatar ya sa maye wani abin haramun ne. Na'am.
واسمهما
Wa ismuhuma akbar min nafa'ihima, zunubin su ya fi girma daga amfanin su. A ko wa yas'alunaka ma za yunfiqun, wannan kuma ta sauka ne akan wato a jinsin abin da za a ciyar. Ma'ana wasu sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ce ya rasulullah, muna so za mu rinka ciyar da dukiyarmu fi sabilillah. To shin a cikin dukiya akwai wani jinsi ne wanda aka ware musamman domin a ciyar, ko a'a komai ma ya kamata mutum ya ciyar? Sannan kuma ila yau ya ƙarin tambaya na biyu, ya rasulullahi, in za mu ciyar ɗin wane ne za mu ba abincin? Misali za ka ciyar ɗin ma, to wane ne za ka ba shi wannan abincin? Ka ciyar ka ba shi abincin, waye za a ba shi? To shi ne Allah masaki ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka, suna tambayanka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ma za yunfiqun, menene gwargwadon menene za su ciyar? Kul, ka ce da su, an fiqul afwa, ku ce da raguwan abin, raguwan bukatuwarku, ku ciyar da abin da ya ragu na daga bukatuwarku. Ma'ana kaka ce wai a'a saboda tsaban tsoron Allah ka nawa masara buhu uku ko huɗu, tare da Allah ya ce ai sadaka, ka ce to bari in kwashe masara duka an ba sadaka, Allah ya kawo ni. To kaga zaka zo na cikin mene yunwa da shan wahala, tunda ai Allah ne ya ce ka yi tattali ka aje. To a'a, abin da ake buƙata shine bayan wato ka noma din ka samu din, sai ka ware abincin shekara guda ka aje, ka ware kuma ɗan abin da za ka yi noma baɗi da shi ka aje, ɗan abin da ya ragu in za ka sadaka ma sai ka ɗibi wani sai ka sadakar da shi. Shi ne al'afuwa, abin da ya ragu. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan shi ne a ƙul afuwan nan da Allah ya faɗa, a'a, abin da ya ragu maka a abincin yininka. Ma'ana ka tashi da naira 3,000, sai ka je ka bayar da cefane da sauran abubuwa da aka siya, sai naira 500 ta ragu. Ke ci token 500 ɗin ga sadaka, sai ka ciyar da ita. To abin da wasu kenan suke magana a kai, to Allahu alam dai. Wato kai mutum ya ciyar, ma'ana mutum ya ciyar da abin da ya ragu daga bukatuwarsa. Kada mutum ya ciyar da abin da kuke bukatuwa da shi, kuna son ku ci kuma ku ce za ku bayar da shi sadaka. Kun gani za ku kuntata makawunanku, za ku kwanta makawunanku. A ce to kazalika, kamar haka ne, kamar yadda Allah yaka bayyana muku abin da yaka ambata, to yubayyana ayati, a yubayyana lakumul ayati, haka da Allah yake bayyana muku ayoyinsa, illa Allah ku tafakkaruna, ko za ku zamanto masu tunani. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Na fi duniya wal akhirah was'alunaka anil yatama. A fi duniya ma'ana fi amri duniya kenan, a cikin al'amarin duniya. Ma'ana can Allah yake cewa yubayyinu lakum mul ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Ko za ku yi tunani kenan cikin al'amarin duniya da lahira kenan. Da haka sai ku riki abin da ya zama mafi alkhairi, mafi kyawo a gare ku a cikin ciyar wannan da kuma wanda za ku bai waɗannan. Cikin wannan aya wanda za mu karanto a nan gaba ta sauka ne lokacin da Allah ya saukar da ayan da take cikin suratul Nisa'i, inda Allah yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Yake cewa lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu a saboda zalunci da kuma zunubi, ka sani cewa suna ci ma cikin su wuta ne. Wuta wuta balbal suke ci ma cikin su. Wanda ke cin dukiyar maraya wuta yake ci ma kansa. A ce kuma da sannu za a saka su a cikin wutan sa'ira. Sai sahabbai suka yi kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa ya rasulullah, in qalatnahum a fa bidarura, ya cewa ya rasulullah, to gashi dai Allah ya gawa cewa wato waɗanda suke cin dukiyar maraya ga abin da suke ci. To yanzu ya rasulullahi ya zami, an ba mu dukiyarsu, yanzu ba dama kenan a ce mu cuɗanya dukiyarmu da nasu, babu dama kenan. To yanzu idan mun cuɗanya shi akan larura fa, ai in mun cuɗanya dukiyarmu akan larura, to ba makawa sai mun ci wani abu daga cikin dukiyar nasu. Idan kuma ya zamanto mun ware dukiyarsu mun ajiye can gine guda, to mu kuma ba abin da za mu ce da wa'annan marayu ba, za su sha wahala kuma. Sai aka saukar da ayan nan, Allah ce yas'alunaka anil yatama, suna tambayan ka ya Rasulullah dangane da marayu da abin da ke haɗuwa tare da su na daga bukatuwa da wahalhalu a cikin sha'aninsu. Kice in sun ci abinci tare da su, to za su zunubi. In kuma suka wa dukiyar suka kawo shi gefe guda, to suka yi musu wani abinci, to fa za su sha wahala saboda da dukiyar zai kare. Sai Allah ce kul ga ya musu ya Rasulullah, islahul lahu, ayi gyara, a gyara a cikin dukiyar nasu. Bi ma'ana dukiyar maraya abin da ake buƙata, idan an ba bawan a waliyinsa yayi ƙoƙarin tanmiyati, ma'ana yayi tanmiyyar shi, ma'ana ya ainihin haɓaka wannan dukiyar ne. Ba a matsayinka an baka dukiyar maraya, an baka gonansa, an baka 'yan dabbobinsa da 'yan awakinsa da 'yan kuɗinsa, a matsayinka na wali ka ce ai tunan ni ne zan ciyar da shi, na mai aure, na mai wannan, mai wannan, bari kawai dukiyar na haɗa da nawa gabaki ɗaya, ma haɗe mu cinye gabaki ɗaya ba. Kafin yaron ya girma an cinye dukiyar, kuma haga shi kenan zai taso a wahale. To wannan shine ake magana, ake cewa wanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, to sani suna cin ma cikin su wutan jahannama ne, wutan suke ci ma cikin su. To abin da ake magana nan gurin islahul lahum, a gyara, a yi gyara a cikin dukiyar nasu, ma'ana a jujjuya dukiyar yadda za ta Haɓaka kafin girman nasu. To yanayin juya dukiya, malamai sun tattauna magana a kai. Akwai wanda suka ce shi juya dukiyar maraya ya kasu kaso biyu. Idan kai kana da arziki, to ka yi ƙoƙarin ciyar da wannan maraya a cikin dukiyanka. An ji ɗaya ko? Ka sa shi makaranta a cikin dukiyanka, ka bayi tarbiyya a cikin dukiyanka, ka yi masa aure a cikin dukiyanka, ka kuma rinka bashi tufafi a cikin dukiyanka. Dukiyansa ka samu wata sana'a ka rinka yi da ita, a ware ta kai zamanto ya taɓa dukiyanka. Wannan kenan. Idan kuma kai talaka ne ba ka da shi, amma kuma kana da wata sana'a wanda tabbas da kai ma ɗin rashin jari ne ya sa baka yi sana'an, to amma tunda dai yanzu ga jari ya zo, dukiyar maraya ya zo, to ka ɗauki wannan dukiya ka sa a cikin wannan sana'a naka, ka rinka wannan sana'an. In ka yi wannan sana'a ɗin, to fallahi alhamdu, kullum in ka je ka yi sai ka yi lissafin cewa idan an baka ƙodago ne a wannan yinin nawa za ka samu, to sai ka cire shi a cikin ainihin wato riban da aka samu a wannan yinin ɗin. Uwar kuɗi kuma da ɗan riban da aka samu sai ka aje masa. Wasu masu ce a ai riban ne za ka rinka cire sulusi, ma'ana sai ka kasa shi gida uku, sai ka cire kashi guda shine rabanka, kashi guda, kashi biyu kuma sai ka ɗora mishi ya zama to su ne uwan kuɗi na wannan maraya, har lokacin da Allah zai kaddara wannan maraya ya girma ya kai kamar shekara 15. To in ya kai 15, yadda za ka yi in kuɗin ya kai miliyan 2, ka ɗauki kamar 50,000 ka danƙa mishi ka ce ya je ya fara sana'a, ka samu sana'a, kuma wannan sana'a da ake yi a ɗora shi a kai. Idan an ga yaron yana da natsuwa da shiriya, to alhamdulillahi, a hankali hankali sai ka tara shaidu. In ka tara shaidu shi kenan, alhamdulillahi, sai ka ce ma jama'a, an bani dukiyar marayan nan miliyan 1 ne, to cikin yardan Allah na sa shi a cikin kasuwanci, an wato an haɓakar da wannan dukiya, gashi yanzu ya kowa naira miliyan 2, na baka 200,000, ko baka ba? Ya ce haka ne. Yanzu shine a cikin shagon kawai ce to alhamdulillah, ga kuɗi naira dubu ɗari a 1,800,000, ga kuɗi a hannu, a kafa shaidu, alhamdulillah, ka fita. Haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Sai dai a zaman to kawai ma dukiyar maraya ma a yanzu tun yana ƙarfi ma za a cinye. Da ya taso ya kama magana ce to nawa ne aban, nawa ne kuɗin haka, har gonan ma duka haɗawa ke a siyar gaba kiɗa. To masu cin dukiyar maraya sani fa suna ci ma cikin su wuta wuta ne, ba sani ba. A ce islahu lahum khairun, wato a gyara musu wannan dukiyan shine yafi alkhairi min tarki zalika, daga barin haka din a ce a ki taɓa wannan dukiya din. Wa in tukhaliduhum, idan ku kun yi tarayya da su, in kun yi tarayya da su, ku haɗa a dukiyanku da nasu din, ciyarwa a cikin dukiyansa kaɗi ba ka ci da shi, kuma ana yin sana'a, kana mai tufafi, ka kai shi makaranta har ya sami ilimin da zai shiryu nan gaba, to wannan abu ne mai kyau. In kun yi cuɗanya su ɗan tafa ikwanukum, ‘yan uwanku ne, ai ba mu ikwanukum fitin, ai su ‘yan uwanku na cikin addini. Kuma yana daga cikin sha'anin ɗan uwa ya yi cuɗanya da ɗan uwansa. To daga ka kuma ya kamata a ce ku yi cuɗanya da su ɗin. Wallahu ya alamu mufsida li amwalihim. Allah shi ya san ai masu barna a cikin dukiyar maraya, shi Allah ya sani, ba wai sai kun faɗa ba. Shi Allah ya san waye ne yake barna a cikin dukiyar maraya in yayi cuɗanya da shi. Mel musuli kuma Allah ya riga san mai gyara a cikin dukiyar marayan ma. Bai jazi kullu minhuma, Allah zai saka ku ga kowannen su. Walau sha Allah Da Allah ya so la'aratkum, da Allah ya kuntata muku, la dayyika alaikum bi ta'rim khalati, da Allah ya kuntata muku da haramta muku wato cuɗanya da marayu din da dukiyar marayu din, ya ce ma kwata-kwata ma kama mutum ma ya mata ba. Da Allah so haka, to Allah bai so haka din ba. Inna la ilaha Allah azizun, Allah mabuwayi ne, galibun ala amrihi, maran jayi na bisa al'amarinsa, hakimi kuma Allah gwani ne fi sana'ihi a cikin aikinsa. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Na'am.
ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم.
Na'am.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na'am.
ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Na'am.
أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am. Wannan aya kuma ta sauka ne akan wani bawan Allah wanda da shi mushriki ne, kafiri ne, sai Allah ya kaddarci cewa ya musulunta. To kafin ya musulunta suna soyayya da wata mace a lokacin jahiliya din. To yayin da shi ya musulunta sai suka haɗu da ita wannan yarinyan, sa da ita ya zamanto yana matuƙar sonta, matuƙar so, ita ma tana matuƙar son shi matuƙa. Shikenan sai suka yi bayan an yi hijira a garin Madina, annabi ya yi hijira zuwa Madina, to ta bi shi can, sai ta ce to kawai tana son su yi zina, ma'ana tana son kawai su yi kwanciya na aure, ita tana mushrika shi kawai yana musulmi. Sai ya ce a'a, musulunci ya hana. Ta ce to kawai tun da haka ne mai aure mana, mai aure. To shine sai kai maganan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana neman izini gurin manzon Allah da su yi aure. Sai Allah suka da aya, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, ce kada ku auri mushrikai mata in dai mushrika ce. Ma'ana akwai mace tsakanin Kirista da mushrika da mushriki. Shi Kirista ya yi imani da Allah, ya yi imani da annabawan Allah, amma bai yi imani da manzan Allah ba ne kadai, shi ne Kirista. Shi kuma Yahude ya yi imani da Allah, da ya yi imani da sauran manzanni, amma bai yi imani da annabi Isa ba, bai kuma imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga da Kiristoci da Yahudawa a kusan hanyar mu ɗaya da su, ba wajen hanyar ɗaya ba, a'a kusa, saboda inda Yahudawa ne gada biyu ne kaɗai kawai kwata ce sun tsallako, su yi imani da annabi Isa, su yi imani da annabi, shi kenan mun zamto ɗaya. Kiristoci kuma gada ɗaya ne kawai kawai tsallako, su yi imani da annabi kaɗai kawai shi kenan sun tsallako. To kun ga ban samu dama haka ba. Shi ko mushriki ga baki ɗaya ma, shi kwata-kwata ma bai ma yadda ma akwai Allah ba, kwata-kwata bai ma yadda ma akwai Allah ba. Ɗaya kenan. A'a, ya yadda wani kenan, ya yadda akwai Allah, amma shi bai yadda ya bauta ma Allah ba, wai aiki ya ma Allah yawa, bari ya sassaka wani ɗan gunki, ya ɗan samu wani ice ya mai kunni da kai da ƙafafuwa da hannaye, ya rinka zuwa yana yi mai sujada. Wannan gunkin shine zai kai shi gurin Allah. Mushriki kenan fa. To kun ga ba a fazo maganan ma kan imani da Allah ba tukuna, balanta kuwa a zo a ce imani da manzannin Allah, bari kuma a zo kuma a ce kuma imani da annabi. A ce ga tazaran mu da su nisan yayi yawa. To su waɗannan su ne Allah ya haramta wa mumini Mumini hatta kwanciya ma irin na zina ma misali, imam mutum ne din zinan ma kan ma kai ma da mushrikin ma, mushrika zina ma kan ma kai da ita, ba fa aure ba, zinan ma kan ma mutum ya da ita. To shi Allah ya saukar da aya, kada ku auri mushrika mace, alkafirat kafirai, hatta yu'minna, har sai sun yi imani da Allah. Wala amatin mu'minatun khairun min mushrikatin. Wallahi ka je ka auri baiwa mumina, baiwa mumina, an gane ko, khairun ita ce tafi alkhairi da ka je ka auri mushrika. A wato baiwa musulunci ma ya hana ɗa ya aure ta, sai dai idan akwai larura. Dalili, idan ta samu ciki ta haihu, ɗanta bawa ne, kuma sannan ba ta da ainihin wato ba ta da ‘yancin kanta. A koda yaushe mai ita kuna zaman auren ku lafiya a matsayinka na ɗa, kuna zaman auren ku lafiya, mai ita zai iya zuwa ya ce shi yau fa zai siyar da wance, kuma kai ba ka da kuɗin da za ka siye ta, kana ji kana gani da 'ya'yanka da ita ɗin gabaki ɗaya za a kwashe a je a kai kasuwa a sayar, ba ka da yadda za ka yi. To ita baiwa kamar yadda musulunci dama ya kawo cewa sai fa ta kai, sai fa matsala ta kai bango sanaki auren baiwa. Misali, mutum ba shi da kuɗin da zai auri ya, sannan ko mutum Allah ya ɗora mai sha'awa, gashi kuma tabbas ba in bai yi auren ba zai je zai yi zina. Shi kenan, to ka je ka aure, gwara ka je ka aure baiwa, a da tabbatar a da san dai aure aka yi, ku zauna tare, da ka je kuma ka faɗa ma zina. To wannan kenan. To Allah ce to ashe ka kenan da ka auri mushrika ya wacce take da yanci, gwara ka zo ka samu baiwa mumina ka aure ta. Yace li'anna sababun nuzuliha, daman sanadiyar saukan wannan ayan, ala aibu ala man tazawwaja amatin, aibu a bisa wanda yaka auri baiwa, ana aibantawa duk wanda yaka auri baiwa za a rinka aibanta ce ka gani mutumin banza kaza kaza, ka je ka auri baiwa wacce ba ta da yancin kanta. Eh, to irin wannan aibantawan daman shine ba a so a ce maka dan mijin baiwa da yake nan, a ce maka mijin ka haifi 'ya'ya, a yanka cewa 'ya'yan baiwa ba su da yancin kansu, ko kuma tana cikin aurenta a cikin dare mai gidanta zai iya cewa ta zo akwai wani aiki wanda zai mata, kuma babu yanda za a yi, ko babu yanda mutum zai daita, dole haka nan zai umarce ta ta je ta yi abin da za ta yi. Allah ya ce walau a ajabatkum, ko da ita baiwan tana burge ku, ko da ita mushrika din kai tana burge ku, ko tana ba ku sha'awa saboda kyanta da dukiyanta, amma an ce wannan ya keɓantu ne kawai ga mushrika. Amma baki tabiya kirista ko ba yahudiya, da ka je ka auri mumina mai sallah mai azumi amma kuma baiwa, to gwara ka je ka auri kirista kamammiya kuma ya, gwara ka auri ya kirista da ka je ka auri baiwa mumina. Eh, kamar yadda ya zo a cikin ayan wal musati miyal lazina utul kitaba illa ma malakat aymanukum. Ana ga cewa wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku auri mushrikai ku mata Kar ku auri mushriki, namiji kenan, a hatta yu'minu, har sai sun imani, mushrikai din sun ba da gaskiya da Allah. Yace wala abdun mu'minun, wallahi bawa mumini khairun min mushrikin, shine yafi alkhairi da ki aura da ki je kina auren mushriki. Walau a'jabakum, koda ko yana baku, koda yana burge ku, yana da dukiya, yana da kyau. Ulaika a ahalin shirki, waɗancan ma'abota shirkar inji Allah, waɗancan mashirkar ɗin can, su ya da'una ilan nari, suna kira ne zuwa wuta. Bidu'a'ihim ila al'amali al-mujibu laha, suna kira zuwa aikin da zai wajabta shiga wuta ne. Fala taliqu manakata, ashe ko kaga ba dacewa mutum ya ce zai aure su. Duk koda aboki na duniya ya mato zai yi sababin shigan ka wuta, zaran ka lura ga wannan abokin nawa fa kullum burin shi daina yin sallah, to kawai rabu da shi, eh, ka kauce, ku yi barambar da shi, ba da ce mushriki. Wallahu, shi kuma Allah ya da'u, yana kira ne a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama ila jannati, yana kira ne zuwa aljanna wal magfirati, da kuma gafara, ma'ana ai aikin da zai wajabta gafara ga Allah subhanahu wataala bi iznihi, da izinin Allah, bi iradatihi, da nufinsa. A daka sai ku amsa ma wato kiran Allah subhanahu wataala da auren mai masoyan Allah, masu yin sallah, mu'minai wanda cikin imani da Allah da manzanin Allah. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, kuma Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko za su wa'azantu. Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن وإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am. Na'am. Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa taqrabuhunna ta Haruna adai zuwa ƙarshe. Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan bayan Allah ila yau da sa tambayanka, sahabbai sa tambayanka dangane da wato gurin yin haila, ma'ana gurin haila, eh, ba fa masu hailan ba, gurin haila. A sababin saukanta ita kuma wannan, Yahudu da Nasara sun zamanto idan matansu suna al'ada, na farko abincinsu ma ba sa ci, taɓansu ba sa yi, shiga ɗakinsu ma ba sa yi, gaba ɗaya fita suke a gidan kawai sai sun gama al'adar sannan suke dawowa gidan. To sai ku zamanto an samu saɓani kuma da mushrikai, su kuma mushrikai in mace ma tana al'adar ma kwanciya da ita ake yi, suna yin komai da mace, mushrikai kenan. To mu ko musulmai a rasa yaya za mu yi. To mu kuma waɗancan ma ci abincinsu suna ma wato kyamansu ne yayin da suke al'ada, su kuma waɗannan suna aikata komai ne da su. To yasa zo ce ya Rasulullahi, to mu kuma ba ya za mu yi kiran? Sai Allah ya ce kul, ka ce huwa azan, shi gurin al'ada, ma'ana inda al'ada yake fita, inda jinin yake fita, kazanta ne. Ga ya musu aka ya Rasulullah. Eh, da masu tambaya ne wai menene za su aikata su mato da mata.
Ce to a'a, gurin da yake fitar da jinin ƙazanta ne. Fa'ata zulun nisa'a fil mahidi, ku nisanci mata. An gane ko a wanda mutum zai fassara shi babu tawili kenan, sai a tagar kenan za mu haɗu da suwa kiristoci kenan da yahudu. To abin da ake nufi shine fa'atazilun nisa'a, ma'ana ku nisanci kwanciya da su. Ma'ana kwanciya da su, a'a, a take su yayin da suke al'ada, a yi kwanciyar aure su, to shine a nisanta. Saboda mene? Saboda an samu hadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Annabi sallama ya kasance idan ina al'ada yakan umarce ni na daura kwarjalle, ma'ana nakan daura wani zani daga cibiya na zuwa gwiwa na, sai ya shafe ni ma, amma yana kiyaye daga cibiya na zuwa gwiwa na, yana shafa na a lokacin. To ashe kenan ba a haramta muku cin abincinsu ba, ba a haramta muku kwanciya ɗaki ɗaya ba, ba a haramta muku kwanciya gado ɗaya ba yayin da suke al'ada. Kaɗai abin da aka halasta haramta muku daga cibiyansu zuwa gwiwa, nan ne ko shafawa haramun ne, shafa shi ma haramun ne, bale kuma har mutum ya ɗauki al'auransa ya ce zai sa a cikin al'auran mace. Wanda ya aikata wannan ya yi saɓon Allah babba. Allah shi kyauta. Ya ce fa'atun nisa'a fil mahidi, ku nisanci kwanciya da mata yayin da suke cikin haila, ai fi waqatihi, a cikin lokacin haila, aw makani, ko kuma gurin haila din, shi farjin nasu a nisance shi. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su bil jima'i da kwanciyar aure, hatta ya dahurna, har sai sun samu tsarki. Ma'ana ya taɗa har ne Allah ce ya ɗahurna, e an shigar da ta'i a asalinsa fiɗa'i, ita ɗaharna har sun yi wanka. To nan an ce su sun yi wanka. To yanzu akwai kunce-kunce na haila, akwai abin da haila yake hanawa. Haila yana hana azumi, haila yana hana sallah, haila yana hana ɗaukar alƙur'ani, haila tana hana shiga masallaci, haila tana hana shiga ka'aba da ɗawafi sauransu. To na abubuwa sai aka ce to idan mace tana al'ada tana son za ta yi karatu kuma, to karatunta a baki a ce ta hadace alƙur'ani, to ya halasta ta yi karatu. Ɗaukan alƙur'anin ne haramun a gare ta, kuma sannan ba za ta yi sallah ba, shi kuma sallah ba za ta rama ba, amma za ta rama azumi. Bayan nan ita mai al'ada in samu tsarki, sai kuma a ce babu ruwa ga baki da ruwan da za ta yi wanka a ce babu shi, kuma ga lokacin sallah ya zo har zai fita wa samu abin da za ta yi tsarki ba, to za ta koma ne za ta taimama. In ta taimama kawai suke sai kawai ta rinka suke sallanta da taimama. Amma fa dole ta samu tsarki a haka, tsarki ne ma'anawi. To shi tsarkin hailan ya ɗauke, to amma kuma haramun ne kuma a lokacin mijinta ya kwanta da ita kuma a haka ɗin har sai ta yi wanka, haramun ne duk da haka. Amma ko wasu malaman sun hana haka, sun ce a'a ai babu laifi ya kwanta da ita ɗin haka. To Allahu alam dai. A fa ta har na fa'atu hunna, idan su samu tsarkin nan sai ku je musu bil jima'i da kwanciya, mina haisu amarakumullah, ta inda Allah ya ka umarce ku da ku je musu din.
Bitataniya fil mahidi, inda Allah ya ka haramta muku ɗin nan, ku je ma yayin da suke hailan nan. To yanzu shine Allah ya ce to ku je musu ta wannan gurin. Ma'ana kada ku je musu ta dubura, ayi luwaɗi da mata haramun ne. A'a, ta inda Allah ya ka halasta muku nan, to ta nan ne za ku je musu. Wala ta'aduhu, kada ku ƙetare shi ila gairi zuwa wani sa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya jama matansa ta duburanta, to Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa. Eh, matan shi ne, amma ya jama ta dubura, to tsinuwan Allah ya tabbata a gare shi. Allah shi kyauta. Inna Allah li Allah yuhibbu tawwabina. Allah yana son masu yawan tuba, zai ba su ladata na kuma zai kuma karrama su daga zanubansu. Yana wato yana son masu yawan tuba daga zunubi. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarkaka da kazanta. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am. Cikin wannan aya sadiya saukanta, wato wai Yahudawa ne suke cewa wai duk wanda ya je matansa a ta ɓarayin bayanta, amma kuma ta gabanta ne ya kwanta da ita, ma'ana ba ya yi luwaɗi da ita ba, ma'ana ba ya je mata ta duburanta ba. Wai duk mutumin da ya je kwanciya da matansa ta baya, wai in an samu ɗa a wannan haihuwan, to ɗan zai zo haragarki. Hakan suka yaɗa wannan magana a har abin da ya fara tasiri a gurin jama'a. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, nisa'ukum, matanku, harsul lakum, gonakinku ne, ma'ana gurin shuka ƴaƴanku ne. Fatu harsukum, ku je ma gonakinku, ma'ana ku je ma gonanku, ma'ana gurin a ta gabansu, an nashitun, duk ta inda ku so, min ƙiyamin, ta tsaye ne, ƙu'udin, ta zaune ne, wadda ja'an, da kwance, wa ikibalin, ta gaba ne, wa idiban, ta baya, kaddai a ƙetare gaban nasu ne. Shi kenan. Raddan liƙauli yahudu, wannan magana an mayar da martani ne ga faɗin Yahudawa da suke cewa wai man ata imra'atahu fi qubliha min jati duburaha ja'a wa ahwal. Duk wanda ya je gurin matan shi, ma'ana ya kwanta da matan ta ɓarayin gabanta, ta ɓarayin bayanta, amma ta gabanta ya daka fitar ita, wai dan zai zo a garke. Shine Allah ya ce a'a, ƙarya suke yi. Matan ku gonakin ku ne, ku je musu ta inda ku ga dama, a tsaye ne, a kwance ne, a ta gaba ne, ta baya ne, duka aje. Wa qaddimu li anfusikum, kuma in za ku je musu ku gabatar da kawunanku. Al'amalu salih, ku yi ayyuka na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada mutum ya afka wa matansa kamar yadda yake afka ma, kamar yadda dabba yake afka ma dabba ƴar uwansa, ba tare da aika ɗan wasa ba, ma'ana a ɗan aike ba, shine wasanni da sauransu. Bayan nan al'amalu salihu ka tasmiyati, kamar yin bismillah yayin jima'i, ayi a uziya, mutum ya ce Allahumma janibna shaytan wa janibna shaytan ma razaqatana. Ya Allah, ka nisantar da mu shaytan, kuma nisantar da abin da zaka azurta mu, ka nisantar da abin da zaka azurta mu, shi din ka nisantar da shi daga shaytan. Annabi sallama yake cewa duk wanda ya kai wannan addu'a, shaytan ba zai samu dama akan wannan jaririn ba idan an Allah ya kaddara samun shi a wannan kwanciyar da aka yi.
Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku ayyuka na ƙwarai, wasanni da kuma addu'o'i yayin kwanciyar aure. Wattaqullaha, ku tsoron Allah, fi amrihi, a cikin umarninsa, wa nahyihi, da kuma haninsa. Wa alamu, ku sani, annakum mulaquhu, ku sani fa ko za ku haɗu da Allah bil ba'si, a gurin tashin alkiyama, fa yujazikum bi amalikum, zai muku sakamako da ayyukanku. Wa Bashir mu'minin, kayi wa mu'minai bishara wanda suka ji tsoron Allah, to suna da aljanna. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتسلموا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am. Wala taj'alullah urdatan li aymanikum. Wannan wato Allah yake cewa kada ku sanya Allah ya zamanto abin giftawa ga ainihin rantsarantsanku. Rantsarantse. To kada ku sanya Allah zamanto shi ne abin giftawa a cikin rantsuwanku. Misali, wai an tabaru ko? Don mutum wai ya kuɓuta. Eh, sai mutum ya ce, kama a ce kana ba wani abinci, kana taimakonsa, kana mushi wani abu, sai zamanto ya maka wani laifi, ka ce wallahi ba zan ƙara maka abun nan ba. Shikenan. Sai wata rana wahala ya same ni sauransu saboda tsabar rowa. Ai na riga na rantse, ai dama na riga na rantse ba zan mishi ba ne, to duk wani zuwan nawa na kai ta ina. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, idan kun yi rantsuwa akan ba za ku yi ba, sannan ga wani abu mafi alkhairi, ku warware wannan rantsuwan ku je ma alkhairin, sai ku kafara. Kafara me to? Kawai dai azumi ne fa na kwana 3 shikenan, ka warware ta. Da ka zo ka rasa aljanna ba, ai gwara kai azumin ga lada ga kuma warware wancan rantsuwa din, ka dawo kan hanya na alkhairi kenan. Amma wani yakan yi rantsuwan ce to ai na riga na rantse kuma ni ba zai kafara ba. To kai awa don kafara da wato wajibi irin nan yawan giftawa da rantsuwa, ku yawaita yawan rantsuwa an la tabarru wa tattaqu, wato cewa an tabarru, wato ba za ku kubuce ba, ma'ana ba za ku kuɓuta ba, wata kuma kanan kuma za ku kiyaye fatukurahul yamin ala zalika, sai aka karahanta, aka ki yawan rantsarin haka din. Eh, ma'ana aka ki mutum ya rinka yawan rantsuwa, amma an sunnanta warware rantsuwa din, a yi kafara bikilafi hasabanta ala fi'il birri, a wasu ake alkhairi. Idan ake alkhairi mutum ya riga ya rantsa ce wallahi ba zan yi ba, kuma sannan mutum ya ga wannan abin fa aikin alkhairi ne, to ana buƙata mutum ya warware wannan rantsuwa din, ya aikata aikin alkhairi din. Eh, ya aikata. Wata silhu, ku yi gyara bainan nas, tsakanin mutane. Alma'ana la tamtani'u min fi'il ma zukira mil birri, kada ku hannu na daga aikata abin da aka ambata na daga ayyukan alkhairi, wa nahwihi, da wani abu da makamancin sa, iza halaftu, in da kun rantse alayya gare shi, bal a'a ituhu, ku je ma wannan aikin alkhairi din ne. Wa kaffiru, sai ku yi kafara, li'anna sababun nuzuliya, domin sadiyan saukan wannan aya din al-imtina'u min zalika, hannuwa gaba da haka din. Wata ce ai da na riga na rantse a ba zan yi ba, to kawai ba zan yin ba ne kawai, ni dan da na ga kawai ba zan yin ba ne. Ce a'a wane aikin fara kai ne, ce ah ai da wancan in dai yan gari kaza ne ba zan taimake su ba wallahi, habawa ne.
Masallaci fa ake bukatan ka gina, kana gina ma mutane gari gari, amma ya ce ai na riga dai na rantse ko shikenan. Kun ga aiki alkhairi ne, amma mene wai saboda yana togo da wancan rantsuwan. A'a, annabi ce a'a, a warware rantsuwan ai aiki alkhairin. Ita kuma wa man nazara ayudi Allah fa yudahu, wa man nazara an yi asi Allah fala ya asi. Wanda ya kai rantsuwa cewa zai saba ma Allah, to kiran karye saban Allah, shikenan ga ba maganan ka fara kiran shi wannan. Wanda kuma ya kai rantsuwa wato a zai biyayya ga Allah, to yake yi biyayya ga Allah. Wanda kuma ya kai rantsuwan cewa akan aiki alkhairi ya rantsuwa ce ba zai yi ba, to a'a, ya warware wannan rantsuwa din, ya je ma aiki alkhairin, shikenan. Ko kuma kaman mutum yana zaune da matansa, ki wallahi in ki ƙara yi min kaza sai na sake ki. Bai ce in ki kaza na sake ki ba, a'a, sai na sake ki. Sai kuma ya kama ta kuma ta aikata. To shin wannan rantsuwa nashi me ya hukuncinsa? Kuma sannan a lokacin kuma sai kuma sura saki ɗaya ne gyale ya rage daman su rabu gaba ɗaya. Saki uku daman can an yi biyu, yanzu sura ɗaya. Kuma sannan ga ƙananan yara, ga masifan kuɗin tsadan aure, kuma ya riga ya yi rantsuwa. To shi ne ce mene, tunda wannan ba alkhairi ba ne sakin, a sai ya kafara kawai azumi ku shikenan, ya warware wancan rantsuwan shikenan. Amma da zarar ce wata in kika yi kazan nan saki ɗaya ne, to fa duk in ta yi ɗin nan shikenan kuma ta sakun kuma gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Wallahi Allah sami'un, Allah mai ji ne li aqwalikum, gazantukan ku, alimukum, Allah masani ne bi ahwalikum, da halayenku. Na'am.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Na'am.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Na'am.
والله غفور حليم.
Na'am. La yu'akilukum Allah bil lagwi fi aymanikum. Ubangiji ba zai kama ku ba, amma fa gashi da dai wancan rantsuwa, dama rantsuwa kala uku ne. Akwai rantsuwan da in ka yi ta zaka samu lada, ma'ana a rantsuwa kala uku ne. Akwai rantsuwan da ake kafara a gare ta, akwai rantsuwan da ba a kafara gaba kida, da kuma rantsuwan da babu komai, in kayi kayi banza, amma ka bashi ka bashi kayi banza, shine lagawul aiman. To rantsuwan da ake kafara a gare ta shine irin wancan rantsuwan da ne magana a baya, ka rantsi akan abu ba za ka yi ba, sai kuma daga baya ga alkhairi, to shikenan sai kai kafara akai. Ta kuma a kayi rantsuwa ne akan kuskure, akan kuskure. Misali, wallahi tallahi a ɗakin nan fa na aje naira kaza. Misali kawai ce yana tunanin kamar ya aje naira 1000 ne, sai ce wallahi tallahi 1000 na aje, sai kuma a aje a duba kuma a ga 500. Sai kuma daga baya tunani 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 sai tuno, ah, ai ku daga baya na ɗauki 500 na je na yi amfani da shi, ce inna lillahi. Gara kuma sai ta kama kuma sanar. To haka wannan zaka kafara ɗaya kenan. Wannan shine kafara kenan ko? To wannan shine yake dan sauƙi sauƙin akai. Sai kuma wanda ba a kafara ga baki ɗaya, shi wannan kawai sai dai mutum kawai suke fari kawai. An yi abu ne a gabanka, kana ka gani a kashe mutum, aka ɗauko ka kotu, kuma alhalin ga wanda ya yi kisan ka san shi, ka san wanda ya kisan nan, ka san shi. Alƙali ya kira ka waye kisan, ka ce wallahi tallahi ba na gurin. Mutum ya yara zuwa kan mene? Ƙarya. Ya sani kuma ya tabbatar ƙarya ne yayi. Alƙali ya ce daga hannu daga hannu, ya yi rantsuwa ga Allah ya ce wallahi ba shi a gurin, saboda an ba shi wani cin hanci. Wannan ba maganar kafara, in ma ka kai kafara ma ba ta Ba wata kafara ke ba. Ma'ana mutum da ya rantsuwa kawai akan ƙarya, ya san ƙarya ne abun, mutum ya rantse. To wannan rantsuwan ba magana kafara kawai. Ita ce ake ta mene lagawul, shi take ake cewa yaminul gamus kenan. Rantsuwan gamus. Me yasa a ce wata gamus? Sau mene ta gamisu sahibuhu ila jahannam. Tana nutsar da mai yin ta a cikin jahannama. Ita wannan rantsuwan kenan. Ka san ƙarya ne, amma kuma kawai ka rantse da gangan. To wannan ba maganar kafara kuma, sai dai kawai mutum ya koma masallaci ka ba zai fari kawai. In Allah ya tausaya maka, ya maka gafara shikenan, in kuma bai ba shikenan. Ko kuma mutum ya koma ya je ya karanta kanshi, ya ce wallahi ina gurin haka. Kuma nan shi kuma alƙali zai maka hukunci guda biyu. Hukuncin makaryaci za maka bola 40, shi kenan. Ka zo ka yi ma alƙali, an yanke ma wani hukunci wanda ba shi ba ne. Wannan ga duka wannan babu kafara. Sai kuma wanda ita ba kafara ga baki ɗaya, sannan kuma babu laifi. Ita da wanda za mu karanta yanzu. La yu'akidukum Allahu billagai billagawi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku da laifin lagau ba. Eh, ma'ana in an ce lagau, abin da yake zarcewa a baki ba tare da mutum yayi nufin rantsuwa ba ne. Alka'ina fi aymanikum, mai kasancewa cikin rantsuwanku shine wa huwa ma yasbiqu ilayhi lisan, shine abin da harshe yake zarcewa da shi, yake rigaya min ganin kasadin ba tare da mutum ya nufi ba. Mutum bai nufi rantsuwa ba, kawai mutum ce a wallahi, eh wallahi, a eh wallahi, a wallahi, an gane ko? Kamar la wallahi wa la wallahi, to bala isma alai, babu zunubi wala kafara, ba kafara a wannan. Da irin wannan rantsuwa, misali a kana jiran wani mutum zai zo za ku tafiya, daman ka zama mutumin yana da farin riga ne, sai ka hango wani kawai ya wulko tabarin gidansa haka, ah wallahi kai na ma zuwa ma wallahi, sai ya zo kawai sai ga ai ba shi ba ne. To wannan Allah ba zai kama ka da wannan rantsuwan ba. Eh, duk da dai irin abin da dai musaba na bakin mu, kaji kuma wallahi, a eh wallahi, wallahi na zo kari, ai wallahi ne kaza. To wannan Allah ba zai kama ka da wannan laifin rantsuwan ba. Walakin sai da cewa Allah yu'akizukum, Ubangiji zai kama ku ne bima kasabat qulubukum, da abin da zukatanku ta kai niyya ta aikata minal aimani na daga rantsuwan nan, iza hanastum, in kun warware, in kun yi rantsuwan, mutum ya san abin nan ƙarya ne, to mutum sai ya rantsi a kai. To wannan Ubangiji ya kawo mutum ba zai ji da daɗi ba. Wallahu li Allah gafurun, Allah mai gafara ne lima kana miyan lagawi, ga abin da ya kasance daga cikin wato lagawul yamin ɗin nan, wannan rantsuwan nan na subucewa harshe. Kuma Ubangiji halimun, mai haƙuri ne bi ta'akil uqubati, ga jinkita uquba an mustahiqaha, ga barin wanda ya cancanta a mushi uquba din. Na to alhamdulillah, abin da muka tare dai Allah ka ba mu ladansa.
Shan giya.
Na
Na da ya za a yi wannan zamani da Allah ya kawo mu.
na hulɗa da arna.
Eh,
To shi arnan yana shan giya ko bai sha?
shi kai shi ne baka hannu annan.
Eh.
Ya shan giya ne. Shi kafin ka ba shi shi ne ka ba shi kuma ya ce kawo ka ce.
Oke, baka hannu.
Galiba kaga aka je ofis shi haka kuma ofis haka.
To.
Wannan gaban shugaban ka ne.
Eh.
Ka ci ne ga abin da kake so a ranka.
Now.
Amma kafin ka ba shi hannu shi ya baka.
Now.
Ya san ina da laifi a kai.
Now.
To ya za ka yi shi a nan?
To alhamdulillah, kusa hadisi ya kwaka su kashi kashi uku.
Dan matsa mu. Haka ne.
Kun ga wancan magana na kawo muku ne akan hadisi ne ko? To hadisi ya ko kasu kashi uku. Wancan hadisin tahdidi ne, tsoratarwa ne. An gane ko? Da aka ce in kai hannu da mai da mashayin giya kwana 40 ba a kaban sallanka, kuma ka ba ne? To tsoratarwa ne, ma'ana ku kiyayi yin haka.
Saboda irin girman zunubin. Amma ba an ce in kayi hannu da shi din ba, a haƙiƙani babu sallar naka bari gaba ki ɗaya. An gane ko? Ba haƙiƙanin hakan, a'a, ma'ana da kai hannu da shi gwara ka bari kawai. To amma kuma in ya zama to akan larura zai iya ja maka fitina, to ka yi hannu da shi sai ka ɗauka cewa wannan abun ka yi ne akan larura. Kamar misali, kamar shugaba a gurin aiki ko shi mashayin giya ne, kuma ya ga kana kyamansa ko in yi miƙo maka hannu kana kyamarsa, to haka za ku kulla tsakaninka da shi, zai ji baya son ka ga baki ɗaya, kuma ta iya yiwa ma zai iya maka a sanadin ma da za ka iya rasa abincinka ma ga baki ɗaya gudun. To haka irin wannan sai ka yi shi.